Ka je ka ga asibiti, gadon da aka sallami wani yanzu, to yanzu za a ɗora wani abu. Shi ma ran da aka sallame shi za a kawo wani a zo a ɗora shi abu. Ran da wani ya fita aka yi makabarta da shi, a ranar wani jariri zai zo sai ya zauna a wannan kujera. Haka ne. Ka bi jaha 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 kana lissafi mai masu kuɗin jahan na shekara 30 ko 40 da suka wuce, yanzu a jahan ba su ne masu kuɗin jahan ba. Ka je ka bi gidajen da a shekaru 30 su ne masu kuɗin garin, yanzu ba su ba ne, waɗansu sabbi ne. Su ma waɗannan bayan wani lokaci waɗansu za su taso su maye gurbin, su kuma su wuce. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to mayewa muke yi. To duk abin da ka gani na dama, duk abin da ka gani na dama a hannunka, in kuɗi ne ka yi amfani da damar. Iktanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik, ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ka yi ta fafutuka na samar da alkhairi makanka duniya da lahira da rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Sai ce sai hataka qabla saqami, lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka yi amfani da damarka ta lafiya da Allah ya baka kafin rashin lafiya ya zo. Faraga ka qabla shugulin, raran lokaci, faraga da kake da shi kafin abubuwa su dabaibaye ka. Yanzu kana da lokaci, to yi sauri, ƙur'ani ka iya, nemi ilimi ka addini, nemi iliminka na zamani, nemi kuɗi, nemi kaza, nemi kaza, kafin abubuwa su zo su sha kuɗi. Gina ka ƙabla faƙarik, annabi ya ce wadatarka, wadatarka kafin talauci. Ina kana da shi, kana da shi, to kawai yi amfani da shi. Karka ce ba za su ƙare ba, karka ce ba za su ƙare ba. Ko tiriliyan nawa ne, karka ɗauka ba za ka yi talauci ba a bayansu. Karka ce ba za ka yi talauci ba. Shababaka qabla harami, annabi ya ce kuma ka mori samartakanka, ka yi amfani da damanka na samartaka kafin tsufa. Akwai abin da lokacin samartakanka zai yiwu, in girma ya shigo ba zai yiwu ba. To duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da dama. In ba haka ba, za a zo a mai ofis ɗinka, za a zo a mai bayan kai ne BC, za a zo a mai ka da wani BC, don kai ma wani BCin ka mai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi faman kafara fa alaihi kufruhu. Allah ya ce wanda ya kafirce ma Allah, kafircinsa na kansa, zai je kan wani ne? Faman kafara fa alaihi kufruhu, wanda ya kafirce ma Allah, uquban kafirce ma Allah da yayi, azabar kafirce ma Allah da za a yi, Allah ya ce yana kansa, shi zai karɓi kayansa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Allah ya ce kuma kafircin kafirai bayi dada musu komai a wajen ubangijinsu sai tsana. Kafirci ba abin da ke dada ma kafiri sai Allah ya ƙi shi, Allah ya tsane shi. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafircin kafirai baya da ɗansu da komai inda rabbihim a wajen ubangijinsu illa makatan, sai ƙinsu da Allah yake yi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa kasara. Sannan kafircin kafirai baya da ɗansu da komai, Allah ce sai dai asara. Duk aikin da mutum zai yi, kafirci ne, shirka ne, bid'a ne, saɓon Allah ne, duk dangin abin da zai aikata na laifi, to yana yi wa kansa ne, domin shi zai karɓi sakamakon waɗannan munanan ayyukan. Idan ma kuma ayyukan alkhairi ne, shi zai karɓi kayansa, domin shi yi aikin alkhairinsa. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ya ce kul, ka ce musu, a ra'aitun shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Allah ya ce ku bani labari waɗannan abokan ababan tarayya da kuke sanya ma Allah, kuke bauta musu koma bayan Allah. Allah ce ku ban labari a kansu. Aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa. Kaga karatu ya sake dawowa kan munin riƙan wani abin bauta koma bayan Allah. Ka dinga bibiyan ayoyin a natse a hankali. Duk inda Allah ya zo maganan kore wani abin bauta, yakan ce kawai min dunillahi, koma bayan Allah. Saboda kar ma a ayyana wani abu a ce ai gunki ake nufi kawai ko abu kaza ake nufi. In dai abun ba Allah ba ne, bai cancanci bauta ba. Malam, ita rayuwar nan da ka ganta, ka zauna ka yi lissafi, ka yi nazari. Abin tsoron nan Allah shine abin tsoro. Mai bayarwa Allah shine mai bayarwa. Mai hanawa Allah shine mai hanawa. Mai gudanar da rayuwar bayi Allah ne, ba wanda zai iya gudanar da rayuwar wani. Mahaifiyarka ita ta rene ka, ta haife ka, ta rene ka, tun daga haihuwanka take ɗaukanka, tana zirga-zirga da kai, ta goya ka, ta je nan. Ita kanta ba za ta taɓa ankara ko da kamar kyaftawar hannun agogo lokacin da ka ƙara girma ba. Tun kana jariri kana ƙaruwa, ita ma bata san ta yaya kake ƙaruwa ba. Kawai ana nan sai dai ta ga kawai yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba. Waye haɓakar da kai ka kai wannan matakin? Allah. Allah. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba mu dama a kansu na rayuwa wadda za mu yi mu'amalanmu a tsakaninmu da bayi 'yan uwanmu. Kana da mashin ɗinka, sai na ce ka taimaka mun da aro, bari in je anguwa in dawo. Kaga wannan ai an baka iko tun da an mallaka maka mashin. Wannan yana da wani abin bukatarsa da za a nemi taimakonsa a kai. Wataƙila mai ɗori ne, ya iya ɗori, sai a roƙe shi, ga wani ya karye, ya zo ya taimaka ya ɗora. Kaga an roƙe shi ne akan abin da yake da iko a kai. Amma duk abin da yake ƙarƙashin hakki, hurumi na Allah, ba a tambayan wani Allah. Jama'a mun fahimta? Kuma ba a neman shi a wajen Allah. Kuma idan kai tsam da ranka, wannan abun da duk zaka neman, duk zaka neman, duk abun da zaka neman, wallahi in kai nazari zaka gane babu shi a wajen wani.